Duba tambayan da Huzaifa yake, ya ce abin da za a gane cewa akwai kura a ciki, ana cikin alheri, me yasa za a san kuma fitina? Shi fada maka dalili. Kala kamu ya ce lokacin da shari ya wuce alheri ya zo, shari ya wuce alheri ya zo, ga alherin kuma ga sharin da yake ciki kuma mutane kuna zaune. Shine irin rayuwar da muke ciki yanzu. Ko ya da dawa a cikinmu ne, a cikinmu ne gaji na ana rikewa, alhamdulillah ana rikewa. To amma cikin ku nan da zai gyarabe ku na giran nan, ko gidan Obasanjo zaka iya zaka yi dawa da ajini, Obasanjo zai aje kujera mai ce ka zo yi da'awansa. Ba wani mutum da zai tare ka don me kake da'awa a Najeriya. Yanzu nan ka je har waje Obasanjo ne, ba kirista ba ne ko mai malafa, in ka je kana suka yi da'awa ba zai kore ka ba, ce ka fara in ya ganda mai karɓa, amma zai ce a kashe ka ba. To fitina tsakaninmu ne yanzu, saurai ka ji. Ya ce kawun mutane ne ya haduna bigar hadi, mutane ne za su doki wani shirya ba nawa ba a cikinmu, su doki da'awa ba nawa ba, su doki shirya ba nawa ba. To shi ne fiye khair wa dakhal. Alherin na ji na an bar ka yi, to amma an canja shi, an cakuɗa shi.
An cakuɗa.
Ba an sa wani katu ba ya ce shi ma wa da tujuji da yaro ko dan Nijar na ban sani ba, wani katun yaro ya sa cross, ya doki Quran ya aje shi, ya doko giya ya aje shi, su aji ne ke yi. Da wani katun baki ina nan tare shi, ana riƙe tarbi, ya ce ku ce da mutane masu bi mu yan ajanna ne ko yan ajanna ko ba gane ba, baki shi da dabba numfashi ne kawai ke bambanta su. Ya ce manzo Allah ya ce kawun mutane ya haduna bi gairi hadi, za su ringa kira ba da shirya na ba, kuma suna tare da mu. Ta'arifu minu wa tunkir, kana gani kana kin abu, kaga abin da suke yi kana ki a zuci cewa na ba jini ba ne, ka gani su kana ki ba jini ba. So nawa kuma mutum ya zo ya ce wai addini yake so, kuma ina taka manzo Allah ce kuma addini yake so, ina taka doka Allah, ina addini, ina kira zuwa kansa, ina kira zuwa kansa, kuma ina cewa shi musulmi ne. Ya za a yi? Kuntu fa hal ba'da zalika khair min shar, bayan wannan shin akwai alheri bayan sharin nan? Kala na'am akwai. Har ya yau za ga du'atun ala babu jahannam, mutane ne suna kira zuwa gaji ne, amma an la babu jahannam, suna kofan jahannam ne, amma da suna aji ne, da sunan da'awa. Ya ce man ajaban, wanda ya hamsa kiransu ilaiha zuwa gare su, kazafuhu fi nar, za su jefe shi a cikin wuta. To wannan ku kara yaranku, wallahi masu kira zuwa wuta yanzu yana da yawa. Duk addinin da bai sa ka kaɗe ta Allah bauta ba, to ba addini ba ne. Ku kiyaye wannan. Duk addinin da zai nuna ba Allah shi kaɗai za bautawa ba, ba nan Muhammad kaɗai za mika wuya shine annabi, a bi aiki manzo Allah to ba dawa ba ne. Wannan shine ka'ida. Su sa maka suna inda ka gani dama, kuma ka kama harshen waɗannan da suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne fiye yin halittu a ban kasa. Su suka taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kafa wannan addinin. Ka yaji ne tsabage lokacin manzo Allah shine addini. Shine kaumun mutane ne du'atun ala abwab jahannam, mutane a kofan jahannam suke. Man ajaban, wanda ya kira su, ya hamsa kiransu, kazafu fiha, shi su jefa shi a cikin wuta. Wannan kowa inda yana da hankali zai gani wannan abubuwan da ake yanzu. Kowa yana kira addini, addinin haka ke yi ne, ga addini yanzu. Kutu ya rasula sifhum lana, to ka wasafa mana su mana, wasafa mana su, suwaye ne, an duk kaumu ne na kira suwaye su. Kala hum min menene, min gildatina, suna tare da mu, jinsin mu ne, addinin mu da suna da'awa addinin mu, dan yan uwan mu ne, cikin ginin mu ne, su ne musulmi ne, ka gan su musulmi ne, suna da'awa musulunci. Da sun ce su alenu yanzu ka saurayen su ne, amma cikin addini za a ce su fakewa za a yi. Bal wani mu zai nuna cewa manzo Allah yake so, in yayi ƙarfi kuma ya taka manzo Allah ya wuce sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka yi wannan mutum Ba wani tsohuwa nan ya fito ya ce ba ga in zaɓe ya zo ba gara a zaɓe Kirista a bari dan izala. Wallahi na shaida ga Allah yana da ilimi, ya san Qur'ani, kuma Allah ya bashi basira, ya san abin da yake fara ba daidai ba na, amma hawa ne. Ya za a yi mutum da ya ce Allah guda uku ne, da wanda ka ce shi laifinsa ya zage walinka, walinka ka nada shi ma. To amma Allah ne ke faɗa, an ce da shi Allah ka ce ka je a zabi wanda ya yi, Allah yana faɗa da shi. Allah ce lam yakun lazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina. Muna da yaqini confirm a cikin Qur'ani, kuma ka haɗa cikin Qur'ani. Ka zo ka ce wai a zabi dan izala ina zagi waliyinsa. Kai kana da waliyinka, ina rom da waliyinka? Na zage waliyinka ma ba kai zaka tambaya ba, can za a warware ni da shi. Kai kuma ka goyi baya wanda yake ce Allah uku ne, daga nan zaka gani. Me ke kawo waɗannan abubuwa ne? Me ke kawo waɗannan abubuwa ne? Ko kuma Islam holli da aka cika duniya da Islam holli, Islam holli, sha Islam holli. A tara, na ji wani dan boko ya ce kiran zuwa akidan ma ba raba kan mutane ne. A za a haɗu. Su yan gizala na wahabiyawa suna raba kan mutane. A zo ko me kake bautawa da haɗu a tafi. Mu haɗa kai. A ba kai ba, mu haɗa kafa. A ina cewa bota mala shi kire mutum ya zo yana haɗa Allah da wani. Wace irin addini ne wannan? In kana son mu haɗa kai, ka saya ka bota Allah shi kire tuku kafin shi ne asalin addinin. Allah shi ne Allah, mu bayan sa ne da annabawa da mala'iku baki ɗaya bayan Allah ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi shi kaɗai na annabin da aka aika. Qur'anin fa shi ke ake bi da suna manzo Allah, wannan shine kat addini. Daga baya du malami ne, mutum kirki ne, za mu bi shi biyayya, mu masa addu'a, wali ne ko shi ko malami ne, ba san shi ba, almuhim mu ba shi hakkinsa na yan wantaka. Wannan shine addini. Mu kama harshen da zagin su. Amma haka kawai kai musawa da walin da Kanada da nan Muhammad kuma ce mu hada kai, yayi ba zai yi ba. Mu hada kai da kafa mana. Annabi Muhammad daban yake, ya ji alkalmi lauhi mahfuz. Daban yake ko cikin annabawa manzo Allah fi kowa. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi manzo Allah fi kowa ne irin annabi daga annabi Nuhu zuwa duniyar tashin kiyama. Manzo Allah ba shi da wani biyunsa. Kuma shi za bi a shiga aljanna. In ka kishi wuta zaka shiga. Wannan shi na jina ta wani kwane-kwane, ta wani kwane-kwane na menene? Yake cewa ka gan shi a addinin ba ɗaya da su ba ne. Sun ce annabawa abin nan su a imansu sun fi annabawa. Haka suka faɗa. Kwanan nan na gan wani da ya kai kilo 30 a nan wurin. Me yake cewa ne? Ya ce sai na Ali ya fi Annabi Ibrahim. Ka san Khomeini da ya yi littafinsa na hukumar abin nan.
Islami.
Da aka faɗa shegen ne za su suna da wayo suka ciro wannan jumlan. Ta yanzu suna fare shi araha cewa in ka ce Sayyidina Ali ya fi Annabi Ibrahim, ka san ban da manzan Allah ba wanda ya kai Annabi Ibrahim.
Gaskiya ne.
Shi ka ce Sayyidina Ali ya fi Annabi Ibrahim. Magana ka sake dawo da shi. Ina kunnen ka ka ce nan? Wai Sayyidina Ali ne ya fi Annabi Ibrahim. Ma'anan shugaban da suke dawa kuma ba son Sayyidina Ali suke yi ba fa. Ba su son sa, wallahi makariyata ne. Shi ya fi annabi. To wai annabawan da suka zo da addini an san Sayyidina Ali ne domin ya yi iman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Sayyidina Ali ya samu kima ne don iman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk Qur'ani ko hadisin wurin da ake cewa manzon Allah ko koyi da wani cikin annabawa, to Annabi Ibrahim ne. Shi ka zo ka doki kaninsa, shirkinsa, shi ka ce ya fi Annabi Ibrahim. Wani yana ji ne, wani jagwalgwale ne wannan? To me za ka samu a wannan? Ba sa kunya Allah da manzansa. Amma ka gan yan boko namu, na gan wani dan boko ya riƙe tuta, hey hey hey, a neman yanci, hey. Kai da wa zaka neman yanci? Da gidan wa? Yace ta'rifu minhum wa tunkir. Qultu fa hal ba'da zalika khair min shar? Kala na'am. Du'atun, ya ce kala qalu min qaumun hum min bani gildatina wa yatakallamuna bi alsinatina.
Da san mu suke cewa bota ma Allah yayi kaza kaza, amma ba Allah suke nufi ba. Duba sharin Boko Haram malam. Za a yi hukunci wane kafire ne, wane kafire ne, shi kadai shi ne kai da addini. Yaron zai hukunci shi doki Kur'ani, alkalin kenan, shi ya je kama duba an ce a yi maka gaza, bai san karatun ba. An kwaso jahilai, shi abin da aka gina ma ke yi. Wannan shi na jinin. Ina kira kamar zuwa jini, ka je ka kashe yaro, ka kashe mai ciki, ka kashe wannan, ka ce kuma wannan jini na yarda. Ya za sauraron ka. Ya takallamu bi asnatina. Fakultu fama ta'muruni. Uzaifa da ya gane magana. Shi to me zaka hore mu in wannan wurin ya zo? Saboda fitina lokacin da za a kashe Shehu Umar, Shehu Umar ya ga alama. Shi tara sahabbai ya ce ku bani labari fitinan da kuka je wajen manzo Allah menene shi? Sallallahu alaihi wasallam. Wani sun ce fitinan mata, fitinan iyali, ya ce ba shi muke so ba, fitinan da zai zo ka mawjib bahar, kamar kumfance ku, ku bani wannan labarin. Ya ce aka gaya masa, Uzaifa suka gaya masa, ya ce wannan fitinan kirya shi za a yi. Ya ce buɗe shi za a yi ko kirya? Ya ce kirya kofan za a yi. Ina nufi shi na Umar kashe shi za su yi. Ya gane yaren. Tun da aka kashe shi na Umar, musulunci bai zama lafiya ba ila yau. Za a yi shi ne zuwa wani lokaci a sake koma, za a yi shi zuwa wani lokaci a sake koma. An karya ƙofa. Yake cewa ya takalam ya kultu fama ta'amuruni in adrakani zalika, ne wannan lokaci ya same ni. Kal tattazim jama'atu muslimin, kalizimce wajen da musulmi suka taru suna kan daidai, ba 'yan hayaniya ba. Ka zamance wajen da musulmi suke, wa imamuhum, da shugabansu na liman, ba limam sallan unguwanku ba da yake taligima da ladani ba su ake magana ba, limam shugaba. Ba irin naku ba ne. Yara sun kama ligima nan, an kama liman baya shiri da ladani, liman yana sai ma ladani uku ba shi nemi matansa. Aure ba aure ba, ya ba da duki dai bakanta ma ladani. An kama su yanzu na yi bakanta ma ba irin su ake magana ba, ladanin kawai ko ladanin wanda bai san da liman suke ta liman, liman shugaba ake nufi a nan jama'a, jagora. Shi ya ce yake cewa kal taltazim jama'atul muslimina imamahum, qultu fa in lam yakun lahum jama'a wala imama. An zo ne ba sa sake yi, ba limam ba jama'a, yadda ake yi. Yayi Boko Haram sun fara rabuwa, wannan sun ce su za su yake Turai ne, wannan za su yake, sun fara daddasa. To sun samu jama'a fa haka za ku ringa yawo. Kai magana za ka shika, Allah yake kawo mana wannan rahama na Allah ya kare mu. Kal fa'tazil tilka firak kullaha, bar su duka, kaka tare da komai, ko sallah suke ba ruwanka da su. Ina za a je? Walau an ta'addu bi asli shajara, ko da jijiyoyin ice da shi na abincinka, je ka kawai baka da abinci, ka haka jijiyoyin ice ka lasa ka ci har mutu ya same ka, ya fi maka alheri ka tare da su. Ban da abinci, jijiyoyin ice shi na abincinka, ka bar waɗannan jama'a ka je waje ice kana ta fama da wannan jijiyoyin, shi na abincinka, ka jira mutu ya ɗauki ka, ya fi ka shiga cikin zuba da gini. Zuba da gini ke nan manzo Allah ke gaya mana, zuba da gini ka zo kana yaƙin basasa, ya ce ko jijiya ne ka taci ka mutu, da ka shiga jama'an da bas da shugabanci, bas da ajini, bas da tsari, dawa suke a kan son zuciya su zuba da gini. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙyale su. Ajina na Muhammad kenan, ba jinin Majalisar Dinkin Duniya ba ne, ba jinin Bature ba ne wanda yake da yaki, ina da bambun da zai rushe iska, ya rushe rayuwa, ya rushe tsuntsaye, ya rushe damuna, ya rushe rani. Ba wannan jinin ba ne. Kawai ku kashe juna ma yaƙin ba sasa. Manzo Allah ya ce a guji, a fita, a ƙyale su. Ka je ice wanda ba kowa, in baka da abinci ka ci ice, don maimako ka zuba da gini, ƙyale kowa. Wannan shine kora na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ce wai terrorist, terrorist.
Hatta yudrika ka mautu wa anta ala zalik, har ka mutu kana wannan halin. Wannan shine karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Na malam.
Karmakalla, yanzu Allah ya kawo mu wani zamani, kaga kowa ya ware, yana cewa kowa ya ware jama'arsa da shugabansa. Kowa ka taɓa sai ce shine akan daidai.
A ba shugaba zaka ce ba, kowa ya ware kungiyarsa, amma ba shugaba a yanzu.
Ƙungiyarsa.
Shugaba ya ƙwaya ɗaya ne.
Na'am.
Ba yanda za a ce wannan jama'an rashin tsarin addinin musulunci shugaba guda ne shi ke kawai, kuma ba yaki ake yi ba. Yanzu Najeriya ko kana bota ka nan garin ka zan rigista shi ma kenkeso, ka sa kenkeso shi na Allahnka, ka je cewa Allahnka na kenkeso shi su ma rigista a Najeriya. To shi kuma mu zauna haka. To saboda haka duk wanda suke da ƙungiya na don su taimaka al'umman da bana, amma ƙungiya kan mai da shi asabiya ban da kai kowai mutu. Kungiyar da kake ciki shine ƙungiya, duk wanda ba kungiyanka ba musulmi ban, to wannan shine shari'i ke.
Na'am.
Wannan shine shari'i ke. Kowa ringa ji cewa kan shine daidai, wani sa kafiri ne. Eh, shi ne dalili jama'a. Amma mu taimaka ne, kasa ne wanda mun ba mu haɗa kai ba za mu iya yi addinin ba. Za a danne kama. To ya dole ne ku haɗu ku taimaka da addini.
Akramakallah, tambayar malam wannan. Wai dai ga sarkin musulmi. Sannan ɓangaren ka zo ɓangaren Ahlus Sunna kuma akwai jagora.
Amma umarni baki ɗaya na addini a kan sarki musulmi ake bi.
Ta ba bi malam.
A'a, magana ce wanda kaga shi zai tawa ne sake dawowa. Amma ba yanda za a yi zance musulunci ba shi sarki musulmi ya magana. A gode ma Allah fa har ne muke ka je wajen kasan da ba su da sarki musulmi. Ai dole ne ka dan yi kwakwaren tafiya yanda za ku yi. In ba haka ba taka ku za a wuce. Duk yanda ya kare taurin kai, wata dai sarki musulmi zai ce da su an gan wata a sha. Duk wanda ya taurin kai zai sake dawowa ne. Yanzu abu ya taso da shi za a yi. Su suke da babban ƙungiyar da za su yi difa akan musulunci. Sauran kuma na da'awa ne. Saboda haka har yanzu akan alheri muke. Shi dai sharrin shine mutum ya gan shi ne in ji ahalari ka gan kai kafi kowa.
Alhamdulillah. Wa ru'yatul fadli ala ghairi.
Wannan wani ya fada Allah gairi kullum kana gan kai ne dan ajanna, sauran wuta ne. A shi dai mutum ya yi abin ba daidai ba, ka masa shirya, ka nuna masa. Isa lokacin muna Mina, Allah ya ji kan Malam Bakar Gumi, za a yi sallah Mina, muna talibacin khaiman na gwamnatin Najeriya. Shaka ce Malam Bakar Gumi i ci gaba ya sallah. Shi wani babba mai najin nan shi ya ce ba za a bi shi ba dan izala ne, ya kafirta mu. Malai na sai ana ce sha gaba ya ce ya ni ban kafirta kowa ba. Kawo na sindi ya ce na kafirta mutum. Ya ce ina da magabata shine ahalari. Ya ce wanda ya yi sallah ba tare da alwala ba gangan kafiri ne. Haka nake cewa. Wai wannan shi na ji ne. Daga Malam Bakar Gumi ya gaya masa, ya ce ahalari ko yana da shi, shi da ko koyi da su. Wanda ya yi sallah babu alwala gangan kafiri ne. To ni kuma na ce wanda ya haɗa na da wani kafiri ne. Ai ba ambace sunanka ba, shigowa ka yi. Ai wannan shi ne. Ai shigowa kai. Shigowa ka yi, ni ban kafirta ka ba. Ka taɓa ga Malam Bakar Gumi ya kira sunan mutum ce kafiri ne? Shi ne kira ƙungiya wanda munharifa. Ko aiki. Bal shi sauransu mai yake yi. Malam ya taba zuwa nan Kano, wani shehi ya mutu, ba wanda ya raka shi. Duk yan zafin ka sani kai sarkin zafi Malam Muhammad ku ne, ba wanda ya raka malam. Da jakansa ya shiga cikin lokon na yara suna masa hayaniya, ya je ta zai ya tafi. Lokacin kuna kan abin nan hamsa ashirin ku. Ya je ta zai ya zo, bai kafirta su ba. Wanda ya kaza ya yi aiki kafirci. Shi sa kake gan zuciyarsa fari ke, bai yi da'awan kansa ba ne. Duk wanda zai da'awa kansa to ba zai mutu ba, sha Allah ya nuna masa. Ka yi dan Allah, wallahi ka yi dan Allah. Na.
باب من كره أن يكثر سواد الفتن والظلم. قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حيوة وغيره قال حدثنا أبو الأسود وقال الليث عن أبي الأسود قال قطع على أهل المدينة بعث فاكتتبت فيه فلقيت عكرمة فأخبرته فنهاني أشد النهي. ثم قال أخبرني ابن عباس أن أناسا من المسلمين كانوا مع المشركين يكثرون سواد المشركين على رسول.
Yuksiruna, yuksiruna, yukassiruna ne hanya yuksiruna.
نعم. نعم. نعم، يكثرون سواد المشركين على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Lalla naka kuma shine daidai. Ci gaba mutumina. Na
فيأتي السهم فيرمى فيصيب أحدهم فيقتله أو يضربه فيقتله. فأنزل الله تعالى إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم.
ya ce babu mankara an yukassira sawada fitan wa zulm. Babu kenan wanda in ka gan ficinan ƙungiya kaza ana rigima kamar inda ficinan an hadu ana kisa, ka taimaka wasu su yi jama'a da yawa don su kashe sauran, dukansu ba kan daidai suke ba, ba su. In ka gan ƙungiya biyu suna ta rigima suna da'awar musulunci, to kana gan ba shugaban kirki a cikinsu, ba jini suke ba, to kar ka kuskura ka taimaka cikinsu, kar ka yadda. Shi na abin da ke faɗa nan. Ya ce hadasana Abdullahi ibn Yazid hadasana Haiwatu wa gairu. Buhari malami ne. Haiwatu shi ya yadda malami ne na hadisi, ya cika shircinsa. Wa gairuhu nan bai yarda da shi ba.
نعم.
Abdullahi ibn Lahai'a ne. Shi ya ce wa gairuhu, shi ya ce wa gairuhu saboda bai bi aba malam Allah ya ba mu malamai.
تو.
Shi wa gairuhu yana nufi Abdullahi ibn Lahai'a baya cikin shircinsa. Shi sa mai kitab mai tawdih yayi bayana, sahibu tawdih yayi bayana wa gairuhu yana nufi nan wurin shine ibn Lahai'a. Bai yarda da ya kara da sanadin ƙarfi, amma ba wai shine yake buƙata ba.
نعم.
Shi ce hadasana Haiwata wa gairuhu, su suka zantar mun tunda an bace sunansa an lalace sanadi.
مم.
قال حدثنا أبو أسود وقال ليس أنا أبي أسود قال كنت علي أهل مدينة. شي أبو أسود ya ce an lokacin fitinan Umawiya ana ligingimu bayan sai na Ali ya tafi, Mu'awiya ya tafi ligingimu Madina, wannan Umawiya ana ta ligima nawasib masu zagin Ahlul Bait abin nan, to su ake magana.
نعم.
Ya Marwan ibn Hakam wanda ana zuwa da yara ba san addini ba san komai, su ake kira nawasib.
نعم. مم.
Suka kawo mana zancen cika ciki, cika ciki da shan kwalli ranar Ashura, duk irin waɗannan wanda suka zo daga baya ba ma sun san addinin ba.
Ashura.
Yake cewa an rubuta ne a cikin fagen inje fakutubtu shi na rubuta fihi falakitu Ikrima almajirin Ibn Abbas.
نعم.
Fa abartuhu, na bashi labari cewa an rubuta mu ana irin yaƙin ba sa sannan. Fa nahani ashadda nahi, shi hana ni karkaje, kar ka kuskura ka shiga cikin wannan fagen yaƙin da babu sara a ciki. Sun makal ya ce ba na hana ka shi dai na da dalili. Akhbarani Ibn Abbas, ya ce Ibn Abbas ya ce ni anna unasa musulmi na kanu ma'a mushrikin, mutane da suka yi hijira, akwai musulmin da ba su yi hijira ba, ba su da iko. To da kafirai za su zo su yaki manzan Allah Badar sallallahu alaihi wasallam, shi musulmin suka fito da musulmin cewa su zo su taimake su. A tafi ba su yi hijira ba, kuma kafiran suke da garin Makka, shi suka bi su haka, amma ba da tare da yarda da su ba ne. Sun kafiran sun hada da musulmin da ba su yi hijira ba Makka ba Malam Salam, don a hada jama'a da yawa a za a ke annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Musulmi ne a cikinsu, kafirai sun fi su ƙarfi, dan yan dangi ne. Tunda kuna iman da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to mu je mu yake ku, tashi mu tafi, ba ka za mu yi maku kaza. Suka bi su, da aka bi su suniyan su ga suna Sun yi imani amma ba sa su bi kafiran kuma su fito da su dole. Fa ya ci saham, sun je su ba yaƙin suke so ba. She kuma kibi ya fito daga wajen musulmi. Fa yurma shi a jefe masu, fa yusibu ahadahum, she samu ɗaya daga cikin su, fa yaktulu, she kashe shi. Wa yadribu fa yaktulu, ko kuwa musulmi su dake su ba sai su ba. Sun biyo kafirai ne. She kuma su suna nuna cewa su ai mu ba kafirai ba ne. Ita kuma ba ku fita ba, ba goshin su aka rubuta ba. Kun biyo arna don ku taimaka jama'an arna. Shi sa koma menene ya saba Allah, kar ku yarda. Duk ya jama'a banda za a yi saba man Qur'ani, saba koran manzon Allah ba jini ba ne. Ba kasa ba, kasa ya rabu ko ya rabu 30, wallahi addinin Allah shine gaba fiye da komai. Ba yadda za a yi a bi wani abu isaba da Qur'ani da koyarwa annabi Muhammad sa bi shi don ku yawa, wala aikin banza ne. Na fatan gane. Fa anzala Allah ta'ala innal ladzina tawaffahum malaikatu, wanda malaiku suka karɓi ransu, me zalimi an sun cuce kansu, sun biyo su. Duk da haka Allah zai warware a can, amma sun cuce kansu. Na fatan gane. Allah ya samu dace. Na ga mutum na kai na nunawa.
Allah ya saka da
To Allah ubangi samu dace. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.